كما در النظيم. ألا يجيب نداء راجي إن دعاه، يفيد بالعطايا لمن أتاه، ومن عجب ويؤتي لمن عداه، صبور لا يبالي من جفاه، وراقب ربي غير كالأديم. ألا له لطف وعفو بعد صفح، ومطلعه ينور كل جنه، وبشاش ومشاش بمن، ويصلح قلب تلميذ بنصح، كما دباغ يصلح للأديم. ألا وآت بابه سولت مناه، وراجيه ببعد كمن دناه، ولاقيه بحبي كمن أتاه، وكعبة خير يسعد من رآه، وفي يده دواء للسكيم. ألا وكولخ أحرزت درا فردا، لطيبة أولا سعد أتدا، وقطر الغرب كالناذ المفيدا، ومسكنه مدينة أي جديدا، فيا بشرى لها من ذا النعيم. Ashe وناقتنا تسير بنا لحزم، إلى مأوى ذوي حلم وعلم، وتبليغ وتفسير وصوم، وإن نجلس بمجلسه بيوم، صفا وقت لنا في غير ضيم. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفقنا للاعتقاد والتسليم والمحبة في أوليائه ذوي القربات، وجعل الثناء عليهم جالبا لجميع الخيرات. أحمده حمد من علم أن الفضل بيده يؤتيه من يشاء من المخلوقات. والصلاة والسلام على أفضل البريات سيدنا مولانا محمد شفيع الكائنات المرسل رحمة في الأرض والسماوات، وعلى آله الطيبين الطاهرين أولي الأباءات، وأصحابه الهداة المهتدين ذوي القربات. ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختمي أبي البركات ممد الأولياء والأقطاب وساقيهم من الأزل إلى ما ليس له نهايات، مولانا أحمد بن محمد بن سالم أبي المواهب الخفيات والجليات، وعن خليفته وصاحب فائدته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات، صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات، شيخ الإسلام برهام إنياس كاشف الكربات. ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي أحمد علي أبو الفتوحات والبركات، وعن جميع الخلفاء والنواب والأصحاب ذوي المواهب والضمانات. Amma ba'du, 'yan uwana musulmi masu kallonmu da sauraronmu, mazauna ƙasar Ghana wa ma jawaraha min alqura wal buldan, ina gaida kowa da kowa bi ismihi wa ainihi. Ina cewa da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma.
وتوفيقا وسترا ورعاية. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kawo mu a yau Talata, 27 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ya daidai da 8 ga watan Jun, shekara ta 2002 miladiya ta Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Ga mu a cikin garin Accra da ke ƙasar Ghana. Mun zo ba don kasuwanci ba, ba kuma don auratayya ba, ba don siyasa ba, ba don muƙabala ko raddi ba, ba don mujadala ko munazala ba. Mun zo domin ta'aziyya ta ɗaya daga cikin manyanmu, shehannanmu, malamanmu, shugabanninmu, khalifofin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu anna bihi amin, shine Maulana Sheikh Muhammad Salisu Sha'ban, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi. Mun sauka a ƙarƙashin liyafa da kuma tarba ta shugaba babba, islaman wa imanan wa ihsanan, shine Imamul A'imma, al'alimul allama, wal qudwatu darrakatul fahama, الشيخ بجميع مراتبه, shine Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa karama, kuma Allah ya ja mana kwanakinsa, sannan Allah ya ba mu albarkarsa. Shi wannan marigayi, a Sheikh Muhammad Salisu Sha'ban, shi ya riga ya saba da mutuwa. Ko da yake mai sauraronmu zai yi mamaki a cewa ne ya saba da mutuwa. Mutuwa ba ɗaya ake yi ba. Mutuwa ana yin ta guda biyar. Guda ɗayar ita ce babba, ita ce wadda kowa da kowa zai yi. Wanda ya mutuwa guda huɗu, idan babbar ta zo ba zai ji zafi ba. Akwai mautun abyad, akwai mautun ahmar, akwai mautun akhdar, akwai mautun aswad, to kuma akwai almautul haƙiƙi, shine waja'at sakaratul mauti bil haqq. Wato sufaye suna da istilahatu, suna da waɗansu maganganu da suke yi wanda in kai ba ɗansu ba ne ba za ka gane abin da ake nufi ba. Kaga zama da yunwa mutuwa ne. Kana da ikon da za ka ci ka ƙi ci saboda nafsunka ta mutu. Zagin maƙiya, kana da ikon da za ka rama ka ɗauki mataki, ka ƙi ɗaukan mataki, ka ƙi ramawa, ka ƙi ba da umarni almajiranka su rama maka ko su ɗauki mataki, wannan shi ma mutuwa ne, domin nafsu ba ta so. Sannan rashin bacci saboda ibada da bautan Allah, shi ma wannan mutuwa ne. Sannan ƙasƙanci, zama tare da ƙananan mutane marasa shekaru, marasa dukiya, marasa mulki, marasa ilimi, da kuma sa riga irin nasu ka zauna da su, shi ma wannan mutuwa ne. To akan wannan ne Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗi a hadisi, yake cewa mutu qabla an tamutu wa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku mutu tun kafin ku mutu. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ku tuba zuwa makaginku, ku kashe kawunanku da takobin riyaba. Ba wai ku soka wa cikin kuka ko ku yanka wuyanku ko ku zauna da yunwa har ku mutu. A'a, ku dinga yin riyaba. Duk abin da ka fi ƙarfin shi ka wuce shi. Ƙaramin yaro, jahili, wulaƙantacce, ƙasƙantacce, wanda ba kowa ba ya zage ka, ka yi shuru, kar ka rama, kar ka ce wani ya rama ma, kar ka ce a kama shi. Wannan shi ma mutuwa ne. Sannan a kawo abinci wanda yake na halal, ka ci ɗaya, biyu, uku, ka bar shi, shi ma wannan haka. Haka nan dare ya yi ibada. To wannan kaman kana kashe kanka ne, saboda zuciyar nafsu in ba a kashe ta ba, ba za ta bari a aikata alheri ba. Ga annabin Allah Alkarim ibnul Karimi ibnul Kirami Salilul Akramin Ulis Sadadi Yusuf Siddiq ala nabina alayhi salatu wassalam yana cewa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Ni ba zan kuɓutar da kaina ba, domin aibin Zaliha ya bayyana da aibin waɗansu ya bayyana, in ce ni tsarkakakken bawan Allah ne, ni mutumin kirki ne, ni annabin Allah ne, ni manzo ne, ni ba zan yi wannan ba. Domin zuciyar da take cikin ƙirjin ɗan adam, haƙarƙarin ɗan adam, mai umarni ne da aikata mummunan aiki, sai dai wanda Allah ya ji kanshi. Kaga shi Annabi Yusuf yana cikin wanda Allah ya ji kansu. Annaba ga baki ɗayansu Allah ya ji kansu, shi yasa suka zama ma'asumai. Su kuma waliyai Allah ya tausaya musu, sai suka zama mahafuzai. Annabi ma'asumi ne, wali mahafuzi ne. Annabi ba zai taɓa yin tunanin zunubi ba, ko mafarkin zunubi annaba ba sa yi. Zuciyansu baya ɗarsa zunubi balle su aikata. Wali kuma zai iya yin mafarkin zunubi, zai iya ɗarsa zunubi, zai iya aikata zunubi, sai dai zai sauri ya tuba. Bambancin wali da mu, mu mun yi zunubi sai mu ji daɗi kuma mu dinga fata gobe ma mu ƙara yi. Amma wali in ya yi zunubi sai ya yi kuka, sai ya faɗi, sai ya tuba a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya nemi kariya Allah ya kiyaye shi kar ya sake maimaitawa. Annabawa ma'asumai ne, waliyan Allah mahfuzai ne. Shi yasa ba a so ɗan uwa musulmi ka dinga yi wa waliyai hukunci cewa ba za su yi zunubi ba. Idan kana sa a zuciyanka cewa ba wanda zai yi zunubi, sai idan kana sawa a zuciyanka cewa wali ba zai yi zunubi ba, wanda baya zunubi kwata-kwata shine wali, to ba za ka yadda da kowa ba har ka mutu. Domin annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam su kadai ne wanda ba sa yin zunubi, amma waliyai suna yin zunubi su tuba. Kuma idan sun yi zunubi Allah yana ba su kariya, Allah yana ba su kariya. Abinda zunubin zai haifar da shi na cutuwa, su Allah ba zai bari wannan abin ya same su. To wannan zuciya ana kiranta nafsu. Sannan gaban nafsu akwai kalbu, ko kuma ka ce annafsul ammara. Sannan akwai annafsul lawama. Sannan akwai annafsul mutma'inna. Sannan akwai annafsul radiya. Sannan akwai annafsul mardiya. Sannan akwai annafsul zakiya. Sannan akwai annafsul kamila. Duk wani wali da kaji ya ce yana ganin annabi, ya samu nafsul kamila ne. Idan ka ji an cewa ne ya ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka zage shi, ka je ka nemi tarihin shi, ka nemi labari me yake yi, ka dinga gwada, ka dinga gwada, ka dinga gwada. In baka mutu da wuri ba, kai ma sai ka ga annabi kamun ka mutu. Amma kar ka yi zagi, saboda ita nafsul ammara ita take sa a sha giya, a yi zina, a yi caca, a yi sata, a yi kisan kai, a yi ƙarya, a yi liwaɗi, a yi maɗigo, a yi gulma, a A yi tsegumi, a yi munafunci, nafsul ammaratu bisu. Ita kuma nafsul lawwama, wato bambancin ammara da lawwama, al'ammara, idan zuciyar mutum nafsul ammara ce, idan ya sha giya sai musulunci sai ya motsa ko imanin shi ya motsa, sai ya yi tunani ya ga kai, bai kamata a matsayina na musulmi in sha giya ba. Innamal khamru wal maisiru wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai me shi yayi nadama zai tuba, to sai nafsul ammara sai ta ce dan me za ka yi nadama, kai da ka sha giya kawai? Wasu ma ba koken suke sha ba, waɗansu ma ba jinin mutane suke sha ba, waɗansu ma ba naman mutane suke ci ba, don ka sha giya kawai. To sai ka ga me shi ya saki hankalin shi, ba nadama ba tuba. Hakanan idan mutum ya yi zina, shi yana so ya tuba, shi nafsul ammara sai ta ce dan ka yi zina, waɗansu ma ba liwaɗi suke, waɗansu maza suke nema, waɗansu matan kuma mata suke nema 'yan uwansu, kai da ka nemi mace ai sha'awa ne. Zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanadir al muqantarati min az-zahabi wal fidda da sauransu. To sai mutum sai ya shiga cikin amnu min makrillah, ba zai tuba ba. To idan ka ji zuciyanka kana yin zunubi, kana so ka tuba, zuciyanka ya hana ka tuba, sunanta annafsul ammara. To ya za ka yi? Shi ka dinga yawan istighfari, ka dinga yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dinga yawan la ilaha illallah. To idan kana yawan zikiri, kana yawan zikiri, shi zuciyan sai ta yi taushi, sai ta dinga gyaruwa, sai ta dawo nafsul lawwama. Ya za ka yi ka gane zuciyanka ya zama lawwama? Idan ka sha giya, sai ka ga zuciyanka yana ciwo, yana zafi, kana yin nadama. In kai zina, sai zuciyanka ya dinga ciwo, yana zafi, kana yin nadama. Idan kai ƙarya ko gulma ko munafunci ko tsegumi ko ka cuci wani, sai ka ga kana yin nadama. To duk sanda kaga kana yin nadama, zuciyanka lawwama ce, zuciyanka lawwama ce. Amma idan kaga kana yin zunubi ba nadama, zuciyanka ammara ce. To daga zuciyanka ya fara nadama cewa aikin da bai kamata ba, ba ka so ka aikata, to shikenan sai zuciyan sai ya zama nafsun radiya. Zuciya ba zai zama radiya ba sai zikiri ya yi yawa, sai zuciya ta natsu za ta zama radiya. Zuciya kuma ba za ta natsu ba sai an yi zikiri. To idan an yi zikiri, sai zuciyar sai ta fara jin maganan mala'iku. Idan zikiri ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa, shi mala'iku sai su kira zuciyan, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki. Ya ke wannan zuciya wadda ta samu natsuwa da zikiri, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani da ambatan Allah ne zuciya take samun natsuwa. In zuciya ta samu natsuwa, in mala'iku sun kira ta sai ta ji. Su kuma mala'iku ba sa yin umarni da mummunan aiki. In sun kira zuciya sai su ce ta tafi wurin Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan. To idan ta amsa sai ta zama nafsun radiya, sai ta zama ta yarda da Allah. Idan ta tafi wurin Allah sai ta zama mardiya, radiyatan mardiya. To daga nan shi kada ana cewa wane wali ne, wane siddiqi ne, wane badalu ne min al-abdal, wane naqibu ne min an-nuqaba, wane najibu ne min an-nujaba, wane kudubu ne min al-aqdab, wane miftahu ne daga mafatihul kunuz, wane gausu ne min al-agwas. Saboda me? Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi, fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina waliyai siddiƙai. To daga nan sai ma'arifa ya samu, shine wadkhuli jannati, yani jannatul irfani. Aljanna kala biyu ne, akwai jannatul zakharif, akwai jannatul ma'arif. Akwai aljannar 'yan mata 70,000, akwai ƙoraman giya, akwai ƙoraman zuma, akwai madara da sauransu. Wannan aljanna ita ne aljannan da gilmanun mukhalladuna suke ciki, da hurun inun ka amsalin lu'lu'il maknun. Akwai yara Ƙanana masu ban sha'awa, akwai mata kyawawa waɗanda saboda kyansu in ka kalle su sai ka ga ɓargonsu, jikinsu kamar glass. Sannan ga giya, ga zuma, ga madara, ga naman 'yan shila, ga tsuntsaye, ga ɗawisu iri daban-daban. Wannan ana kiranta Jannatul Zakharif. To akwai Jannatul Ma'arif, shine fadan Allah, shine maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir ar-Rahman. A nan ne zaka ji Shehu Mushi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana faɗin sifofin almajiran shi, yake cewa wai bi maq'adi sidiqin jalisina jalisuhum maliku jumu'il malikina qadira wa qad rata'u fi tilka rawda ma'arifin tarahum sukutan wal maqamu mushira kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu alal jam'il qadimi khumura. To wanda bai san maƙari sidikin ba zai dinga sha'awan zuwa wancan Jannatul Zakharif, wanda bai san Jannatul Ma'arif ba. Misalin wannan, kaman ni yanzu na shigo ƙasan Ghana. To mun zo da ni da abokina, da muka zo shugaban ƙasa ne ya gayyace mu. Da shugaban ƙasa ya gayyace mu, sai ya sauke abokina a hotel, hotel wanda ya fi kowane hotel girma a nan Accra. Ni kuma sai shugaban ƙasa ya ce in zo fadan shi. A tunaninka wane ne aka girmama? Wanda aka kai shi hotel ko wanda aka kai shi fadan shugaban ƙasa? Saboda ka ranar alkiyama wanda aka kai su aljanna kamar waɗanda aka sauke su ne a hotel na lahira. Wanda suka je fadan Allah su ne wanda Allah yake son su. ‘Yan aljanna Allah yana son su, amma wanda suka zo fadan Allah su Allah ya fi so. Wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Saboda haka wannan shine asalin sufanci, yaƙar wannan zuciya ɗin. An je yaƙi an dawo, an kashe manyan bayin Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗansu an cire kafaɗansu, wani an cire ƙafan shi, wani an fasa idon shi, wani an cire haƙoransa, wani an karya mai wuya. Mata suna kuka da yara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Mun dawo daga ƙaramin yaƙi kuma za mu tafi babban yaƙi. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, yanzu wannan yaƙin ne ƙarami? An kashe wane fa, an kashe wane fa, an cire hannun wane, an cire kafan wane, an fasa idon wane, an cire haƙoran wane, an karya wuyan wane, ƙwaƙwalwan wane ta fashe ta fito a ƙasa, ga kwanyansa nan na kwarara. Wani jihadi ne kuma ya fi wannan? Sai annabi ya ce jihadin nafs. Wannan ƙaramin yaƙi ne. Za mu shiga yaƙin zuciya, yaƙin da za ka cire takobi, kafiri ya cire takobi, kuna yaƙi da shi, in ka kashe shi ya tafi wuta, in ya kashe ka ka tafi aljanna. Wannan ƙaramin yaƙi ne. Yaƙin zuciya shine babba, domin maƙiyinka ba gidanku ɗaya ba, kuma kana gane cewa shi maƙiyinka ne, amma zuciyanka tare kuke kwana, kuma kana tausayinta, amma kuma ta fi kowa ƙinka. Ko maƙiyanka da suke waje ba su kai zuciyanka ƙinka ba. A ada a duka nafsukan lati baina jambaika. A cikin maƙiyanka duka ba ka da maƙiyin da ya kai zuciya. Shi yasa sufaye suka hana almajiran su yin gaba. Idan mun kalli manyan shehannanmu irin su shi National Chief Imam a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, irin su almarhum a Sheikh Salisu Shaban, da irin su a Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo, irin su a Sheikh Alhaji Harun Muhammad Attijani, irin su Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, irin su a Sheikh Adam Baban Makaranta, irin su Sheikh Garba Hakim, irin su Sheikh Nasiruddin, irin makamantansu, dukansu sun shiga ɗariƙa ne saboda su yaƙi wannan zuciya, kuma sun yi nasara. Mu almajiransu yanzu ya kamata mu bi hanyarsu. Maƙiyinka kafiri arne ba so ka dinga rigima da shi kana zagin shi.
Idan lokacin yaƙi ya kama an fito yaƙi, to ku yaƙi. Amma idan ka koma gida ka yaƙi zuciyanka, domin zuciyanka ya fi kafiri ƙinka. Ana yin ɗariƙa saboda mu yaƙi zuciya. Maƙiyanka guda huɗu ne: annafs, al'amaratu bisu, wa shaitan, wal hawa, wa duniya. Ba ka da wani maki da ya wuce wannan. Duk wani rigima da za ka ga mutum, in ka ga mutum yana faɗa da wani mahajubi ne, bai san Allah ba. In kuma yana cikin ɗariƙa bai san ɗariƙa ba, jahili ne, wawa ne kawai. Da akwai wawaye da yawa, akwai jahilai da yawa, akwai mahajubai da yawa, akwai sakararru da yawa, akwai shashashai da yawa, akwai kidahumai da yawa, kuma akwai butulaye wanda su ba su san komai ba, ba abin da za ka gaya musu su gane. Saboda mutane a duniya sun kasu biyu ne. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Wato komai Allah zai halitta guda biyu ke. Da ya tashi yin mu sai ya yi mu daga uwa da uba, Hawwa'u da Adamu. Kuma sai ya yi mana gidaje guda biyu, duniya da lahira. Kuma sai ya yi mu maza da mata, mace da namiji. In ka ji an ce babba za a ce yaro, in ka ji an ce dogo za a ce gajere, in ka ji an ce fari za a ce baki, in ka ji an ce kyakkyawa za a ce mummuna, in ka ji an ce malami za a ce jahili, in ka ji an ce kafiri za a ce musulmi. To ya za ka hana Allah aikin shi? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Abinda ake so ka shagaltu da kanka. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Kar ka zauna kana zaki. Allah shine ya tsara komai. Komai ka gani abu biyu ne. In ka ga mutumin kirki za ka ga mutumin banza. In ka ga malami ka ga jahili. Wanda ya ce baya so ya ga jahilai a duniya kwata-kwata yana so ya karyata Allah ne. Saboda haka dole in akwai malami to akwai jahili, dole in akwai mutumin kirki to akwai mutumin banza, dole in akwai kafiri to akwai musulmi. Sannan duk abin da yake cikin jikinmu Allah ya mana biyu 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 biyu. Idanuwa guda biyu, ramin hanci guda biyu, kunnuwa guda biyu, hannaye guda biyu, ƙafafuwa guda biyu, kafofi guda biyu, wurin fitar ruwa, wurin fitar abinci idan sun lalace. Ma'anan wannan shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ko da yaushe zikiri kake yi, kai baka sani ba. Ko da yaushe zikiri kake yi. Idan mutum ya ma'arifa ya san Allah, ko ya yi shiru zikiri yake yi. Allah ya yi mutane kala biyu. Akwai mutanen da suna da rai, suna numfashi, suna tafiya, amma matattu ne, an binne su tuntuni. Akwai mutanen da su kuma sun mutu tuntuni, shekaru ɗaruruwa an binne su, amma suna nan suna tafiya a ban ƙasa, suna numfashi. Aljahiluna fa mauta qabla mautihimu wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Aljahiluna fa mauta qabla mautihimu wal alimuna fa in matu fa ahya'u. Jahilai matattu ne tun kafin su mutu, su ne mahajubai. Malamai rayayyu ne koda sun mutu, su ne arifai, masana Allah. Saboda haka akwai mutanen da ko sun yi kwalliya ba sa yin kyau. Akwai mutanen da ko sun yi datti kyawawa ne. Akwai mutanen da idan sun yi dariya sai ka ji haushi saboda muninsu ya yi yawa. Akwai mutanen da ko suna kuka sai ka ji daɗi saboda kyawunsu ya yi yawa. Akwai mutanen da ko ka yabe su ba za ka iya gyara su ba. Akwai mutanen da ko ka zage su ba za ka iya ɓata su ba. Haka Allah yi.
Za ka yi ta ƙoƙari ka ɓata mutum, ka ɓata mutum, sai ga yana ta ƙara kyau. Kana ƙara ɓata shi, kyan shi yana ƙara fitowa, saboda can cikin shi mai kyau ne zuciyar shi. Akwai mutumin da za ka yi ta ƙoƙarin ka yabe shi, ka gyara shi, ka yabe shi, amma kullum in ka fito da shi zai ga yana ƙara muni, saboda can cikin shi babu kyau. Allah ka gyara cikinmu, Allah ka gyara cikinmu. Saboda haka ina janyo hankalin 'yan uwanmu mu sani cewa sufanci faɗin shi a baki akwai sauƙi, amma aikata shi akwai wuya. Su shugabannin sufaye sun ce at-tasawwufu Allah tamliku shay'an wala yamlikuka shay. At-tasawwufu Allah tamliku shay'an wala yamlikuka shay'un. At-tasawwufu an takuna ma'allahi bila alaqatin. At-tasawwufu an yumitaka al-haqqu anka wa yuhayyika bihi. Sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya ce wannan duka magana yayi yawa. Sufa sun ce tafsirin sufanci an mai tafsiri 2000, amma gaba ɗaya kulasar maganar da natijar yana komawa magana Shehu Tijjani ne, shine sidqu tawajjuhi ila Allah. Duk fassarar da za a yi sufanci ƙarshe shine gaskiyar fuskantar Allah. Dan kana cikin ɗariƙa bai gwada cewa shikenan ka zama mutumin Allah ba. Dan baka cikin ɗariƙa bai gwada cewa shikenan kai ba mutumin Allah ba ne. Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Shi sufanci wani hanya ne kawai shortcut na gyaran zuciya. Ba kowa ke shiga sufanci ya gyaru ba, ba kowa ba ne yake kin shiga sufanci ya lalace, ba kowa ba ne. Wani bai shiga sufanci ba amma ya gyaru, wani kuma ya shiga sufanci amma ya ɓace. Saboda haka abin da ake nema shine gaskiya. Ko shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin da yake gaya mana cewa dawaitu wasa haltu dariqa ila alhaqi, sai ce li kulli muridil wasli lil haqqi bil haqqi. Wai dawaitu na nannaɗe, wasa haltu kuma na sauƙaƙe a ɗariq hanyar saduwa da Allah. Hanyar saduwa da Allah na nannaɗe nisan tafiyan kuma na nannaɗe wahalhalu, amma ba ga kowa ba, likulli muridul wasli, ga dukkan mai neman saduwa. Domin da yawa mutane suna shiga tasawuf, suna shiga ɗariƙa domin su nemi kuɗi, waɗansu suna shiga ɗariƙa don su nemi kuɗi, waɗansu suna shiga don su nemi almajirai, waɗansu suna shiga don su nemi girma, waɗansu suna shiga don su nemi asrarai, su samu sakandami da hatimai da ɗalasimai, su yi ta yin halwace-halwace da sunayen aljanu. Ƙarshe sai mutum ya zama boka, sai a ce ƙudubi. Da yawa za ka samu mutane 'yan tsubbu ne kawai, sun je sun yi asirce asircensu, suna ta amfani da hayaki da magunguna, suna ta wanka da itatuwa da rubutu, wasu suna shan itatuwa, waɗansu suna cin magunguna, suna hayaki, sun zama bokaye 'yan tsubbu, amma kuma ana cewa kutubi, kutubi, kutubi. Ba sufanci ba haka yake ba. Sufanci ba cin magani ba ne, sufanci ba shan rubutu ba ne, sufanci ba laya ba ne, sufanci ba kulumboto ba ne, sufanci ba siddabar ba ne, sufanci ba asiri ba ne, sufanci ba tsafi ba ne, sufanci ba shirka ba ne, sufanci ba jahilci ba ne, ba karatu ba ne, sufanci ba talauci ba ne, ba arziki ba ne, ba wadata ba ne, sufanci ba kiɗi ba ne, ba rawa ba ne. Sufanci a tasawufu an takuna ma'allahi bila alaƙati, ka zama na Allah fiyo, ba ka da wani abu da ka je ka dogara da shi ka kama. Amma dan kana sufi, ko kana sufi ko baka sufi, ka iya shan rubutu. Idan aka rubuta amanar rasulu ko makamancin wannan, Za ka iya sha, za ka iya yin laya, Ayatul Kursi ko laqad ja'akum ko li'ilafi. Wannan dukkan musulmi ya iya yi, ba sai sufi kawai ba. Amma wannan ba shi ba ne sufanci, amma ba haramun ba ne. Haka nan kiɗi, haka nan rawa, wanda ba sa sufanci ma suna yin wannan duka. Wai ka gane cewa wannan ba sufanci ba ne. Ka iya ganin wanda ba malami ba kuma sufi ne, ka iya ganin malami ba sufi ne, ka iya ganin malami sufi ne, ka iya ganin jahili ba sufi ba ne. Saboda ka ashe ba sufanci ba ne wannan. Laysa tasawufu rusuman wala uluman, walakin tasawufu akhlaq. Faman zada alayka fil khuluq zada alayka fit tasawuf. Sufanci ɗabi'a ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni dan in cika manya-manyan ɗabi'u. Allah ya yi wa manzo Allah baiwa da yawa, amma da ya tashi yabansa sai ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai wallahi kana bisa tada ɗabi'a wadda take mai girma. Imamul Junaidu sayyidu da'ifatu sufiyatul bagdadiya ya ce summiya khulquhu aziman li'annahu lam takun lahu himmatun siwa Allah. Me yasa Allah ya ambaci ɗabi'an manzo Allah mai girma? Saboda annabi bai da himmar da ta wuce Allah. Kowa himmarsa akwai abin da take nema. Wani himmarsa kuɗi take nema, wani himmarsa mata take nema, wani himmarsa almajirai, wani himmarsa jama'a, wani himmarsa girma, wani himmarsa cuta. Amma himmar annabi Allah. Shi yasa su ba suke gaya almajiransu, qulillah summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Ku faɗi Allah, ku bar sauran mutane a cikin dausayin wasa da kokonto da shakka da wargi su dinga wasa ciki. Ku yi ta faɗin Allah. Allah, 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 Allah. Ko la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Zuciyanku ya gyaru, ya zama ba komai ciki sai Allah. Ba kwa jin haushin kowa, ba kwa gaba da kowa. Sai ku je lahira bi kalbin salim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Bi qalbin salim. Ranar alkiyama dukiya da 'ya'ya ba za su amfani mai shi ba, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wanda babu komai a ciki sai Allah. Saboda haka ina janyo hankalin 'yan uwana almajirai, don Allah mu yi ɗariƙa yadda yake. Da yawa mutane wanda ba sa yin ɗariƙa suna ɗauka cewa ɗariƙa ƙungiya ne. Ɗariƙa ba ƙungiya ba ne. Har ma suna kawo hujja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatil yahudu ila 71 firqa wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa wa sataftariqu ummati ila 73 ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida. Yace Yahudawa sun kasu kaso 71, dukkansu 'yan wuta ne sai dai kaso ɗaya. Nasara Kiristoci sun kasu gida 72, dukkansu 'yan wuta ne sai dai guda ɗaya. Da sannu al'umma na za su kasu gida 73. Manzo Allah ce dukansu 'yan wuta ne, 72 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Sai aka tambayi manzo Allah, wa ma tilkal wahidatu ya Rasulullah? Wannan ƙwaya ɗayan su wane ne? Sai ce ma ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da ni da sahabbaina muke kai. To a nan ya kamata kowane musulmi ya tara hankalin shi, ba ƙiyayya, ba gaba, ba rigima, ba zagi. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi. Menene abin da annabi ke kai da shi da sahabbai? Annabi yana zagin mutane? Annabi yana zambo? Annabi yana habaici? Annabi yana batsa? Annabi yana ƙazafi? Annabi yana sharri? A ko baka da hankali ka san annabi baya yi. Maƙiyansa ma manyan Yahudawa sun san annabi baya yin wannan duka, balle musulmi. To shikenan, ma ana alaihi wa ashabi. Sai makaryaci ya zo ya ce shi ma akan wai abin da yake kai shine annabi yake kai, ko mai tsegumi, ko mai ƙazafi, ko mai batsa, ko ba kyau haka. Ma ana alaihi wa ashabi, ya kamata a san menene annabi da sahabbansa suke kai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan bin umarnin Alkur'ani da sunnar shi. Shin ɗariƙa ya fita daga Alkur'ani ne da sunnan manzo Allah, ko kuwa menene yake faruwa? Abin da yake damin mutane an ce ɗariƙa, sunan ɗariƙa shine ke damin mutane, amma aikin ɗariƙa shine aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Aikin ɗariƙa shine aikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sunan shine ke damun mutane saboda sunan sabo ne, babu wannan sunan zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wanda zai ce zai yaƙi wannan, kar ya manta fa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wasu mutane da ake kiransu Ahlus sunna ko 'yan shi'a ko 'yan ɗariƙa ko 'yan wata ƙungiya, duka babu. Musulmi sunansu muminai, sahabbai kuma bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka ƙare, sai sunan musulmi sai koma tabi'ai. Bayan tabi'ai wanda suka ga sahabbai sun ƙare, sai sunan musulmi ya koma tabi'u tabi'ina, waɗanda suka ga wanda suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan tabi'u tabi'ina sun ƙare, sai sunan musulmi sai ya koma ubadu. Da waɗannan suka ƙare, sai sunan sai ya koma zuhadu. Da suka ƙare, sai sunan sai ya koma sufiya. Sufiya. Amma asalin sunan an samo ne daga Ahlus suffa. Ahlus suffa. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Wala tadrudil ladzina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Saboda haka ma'anan ɗariƙa hanya, as-sabilu wat tariqu wan nahju was siradu bi ma'ana wahid. Hanya, gwadabe, tafarki, wannan duk sunan hanya ne. As-siradu was-sabilu wan nahju, hanya, tafarki, gwadabe. Menene to a ɗariƙatu? Wato tsakiyan hanya. In ka ce ɗariƙa, ana nufin tsakiyan hanya ba gefe ba, shine ma'anan ɗariƙa. Wa allahu istaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an gadaqa. Wallahi da musulmi sun tsaya akan ɗariƙa, akan hanya, hanyar gaskiya, hanyar istiƙama, to da Allah tabaraka ta'ala ya dinga shayar da mu ruwa daga sama mai yawa, wanda daga wannan ruwan saman arziki zai same mu na abinci da sauran arziki na rayuwa duka, saboda istighfari da salati da la ilaha illallah. Ɗariƙa ba wani abu ne, istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfari ana kiran shi at-takhalli anil aghyar, salatin annabi ana kiransa at-tahalli bi sifatin nabiyil muhtar, la ilaha illallah ana kiransa at-tajalli bayna yaday malikil gaffar. Idan mutum yana istighfari zai sami alqurbatu. Idan mutum yana istighfari zai samu alkidmatu a cikin fadan Allah. Idan mutum yana yi wa annabi salati zai samu alqurbatu a cikin fadan Allah. Idan mutum yana la ilaha illallah zai samu alwuslatu a cikin fadan Allah. Wato addinin mu yana da makami guda uku ne, makamatu dini salas: al-islam wal iman wal ihsan. Musulunci, imani, ihsani. To da a ce musulmai duka kowannen mu ya san matsayin shi, da ba za a yi rigima ba. Law sakatal jahilu lartafa alkilaf. Da jahili zai yi shiru, da rigima a duniya ya ƙare, da jayayya babu shi. To amma in dai jahili zai yi magana, dole malami zai yi magana, saboda jahili zai faɗi ɓanna, malami zai kare, to dole rigima ya dinga faruwa. Amma da jahili ya yi shiru, to da duniya ya zauna lafiya. Islam yana da ilimi, yana da malamai, yana da almajirai, yana da jama'a. Iman yana da ilimi, yana da malamai, yana da almajirai, yana da jama'a. Ihsan yana da ilimi, yana da malamai, yana da almajirai, yana da jama'a.
Menene sunan ilimin Islam? Ash-shari'atu. Ash-shari'atu sunan ilimin musulunci. Ash-shari'atu sunan ilimin musulunci. Su wane ne malaman shari'a? Al'ulama. Al'ulama'u sunan malaman shari'a kenan. Sunan malaman shari'a kenan. Su wane ne jama'an cikin shari'a? Ana kiransu al'awamu ko al'ammatu. Iman yana da ilimi. Me sunan ilimin iman? Shine ad-dariqatu. Ad-dariqatu. Su wane ne malaman ɗariƙa? Alhukama'u. Alhukama'u su ne malaman ɗariƙa. Su wane ne jama'an cikin ɗariƙa? Alkhasatu. Sai ihsan. Sunan ilimin ihsan alhaƙiƙatu. Su wane ne malaman ihsan? Alkubara'u. Su wane ne jama'an cikin makamul ihsan? Khassatul khassati. Al'ulama'u suna da abinci wanda shi ke ba su madadi na iliminsu. Alhukama'u suna da abinci wanda shi ke ba su madadi na iliminsu. Alkubara'u suna da abinci wanda shi ne yake ba su madadi na iliminsu. Sunan abincin malaman shari'a alƙishiru. Sunan abincin malaman ɗariƙa allubbu. Sunan abincin malaman haƙiƙa lubbun lubbi. A taƙaice, yanda makamin addininmu yake Islam, iman, ihsan, to haka nan aikin ɗariƙanmu shi ma uku ne: istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfari, salati, la ilaha illallah. At-takhalli, wat-tahalli, wat-tajalli. Ilimin shari'a shi ne ke bawa mai shi ilmul yaqin. Ilimin ɗariƙa shi ne ke ba mai shi ainul yaqin. Ilimin haƙiƙa shi ne ke ba mai shi haƙƙul yaqin. Ilmul yaqini, ainul yaqini, haƙƙul yaqini. Saboda haka duka abin bai fita daga cikin Alƙur'ani da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In ka duba sunna, za ka samu bayani akan istighfari da yawa, za ka samu bayani akan salatin annabi da yawa, za ka samu la ilaha illallah zikiri da yawa. To haka nan shi ma Alƙur'ani. Kuma abin da yake ƙara tabbatarwa cewa ɗariƙa hanyar sufaye bai fita daga cikin alkitabu wa sunna ba shine manzo Allah sallallahu alaihi sallama yana gaya wa Abi Huraira, Allah ya ƙara mar yadda, yake ce masa: fa'alaika ya Aba Huraira ta bi ɗariƙi a ƙawamin iza faza'an nasu ko iza fazi'an nasu lam yafza'u, iza fazi'an nasu lam yafza'u. Ya kai Abi Huraira, ka riƙe hanya. Ma'anan ɗariƙa hanya. Da yawa mutane an ce ɗariƙa to sai ya hankalinsu sai damu, sai su ringa ganin wani abu ne biɗa, wani abu ne sabo. A'a, ma'ana hanya. Hanyar me? Hanyar koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗariƙa. Hanyar koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tun farko na fara magana cewa ba kowa zaka gani a cikin ɗariƙa ka ce za ka yi itibari da shi ba, cewa wai na ga wani baya sallah, na ga wani yana zagin Allah, na ga wani yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga wani yana shan giya, na ga wani yana. Ka tsaya ka kalli suwaye masu ɗariƙa ne. A Sheikh Ahmad bin Muhammad At-Tijani Ash-Sharif Al-Hasani, sakanallahu min bari ulumihi da azamil awani. Sannan Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. To idan ka sauko ƙasa, to shine zaka samu manya-manyan khalifofinsu irin su National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, irin su almarhum Sheikh Muhammad Salisu Sha'ban, irin su almarhum Sheikh Abdullahi Mai Kano Jallo, irin su almarhum Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, irin su Sheikh Harun Muhammad Attijani, irin su Sheikh Adam Baban Makaranta, irin su Sheikh Nasiruddin, irin su Imam Garba Hakim da makamantansu. Amma batun yara da jahilai da wawaye da sakararru da firgitattu da kidahumai, wannan in kana da hankali ko musulunci, in kana kallon wannan, wanda ba musulmi ba zai shiga musulunci. Akwai mutanen da musulmai ne, amma idan Kirista ne yana kallon su ba zai yi musulunci ba. Haka nan a ɗariƙa akwai mutanen da in kana kallon su ba za ka shiga ɗariƙa ba. Kar ka kalli waɗannan, ka kalli manya, ka kalli manya, ka kalli manya wanda su ne jagorori, malamai, bayin Allah, salihai, waliyai, mutanen kirki wanda ba sa rigima da kowa, suna rigima ne da zuciyansu. Al'ammaratu bisu, bukatansu shine saduwa da Allah. Shi yasa Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ke cewa: wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wurdi li naili safai. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu, tusalli alal muhtari khairu wara'i. Fama fihi zikru shehi aw zikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi ainu dawa'i. Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa aini jafa'i. Famal wirdu illa zikru lillahi wahdahu, tusalli alal muhtari khairu wara'i. Fama fihi zikru shehi aw zikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi ainu dawa'i. Ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa aini jafa'i. Wataƙila wani zai ce, a to an ce sunnan manzo Allah, ya aka kawo ɗariƙa ciki? Ɗariƙa sunnan manzo Allah ne. Menene sunna? Istighfari, salati, la ilaha illallah. Kowane mutum in an ce za a bi sunan shi, to ashe za a raba shi da manzo Allah. Tunda yanzu misali a'immatul mazahib al-arba'a, malaman mazhabobin nan guda huɗu, al-Imam Malik radiyallahu anhu, al-Imam Abu Hanifa radiyallahu anhu, al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu, waɗannan mutanen su ne suka ƙirƙiran mana mazhabobi. Za ka ga musulmi ya ce ni ina bin mazhabar Malikiya. Manzo Allah ya yi Malikiya ne? Sahabban manzo Allah sun yi Malikiya? Wani zai ce ni ina bin mazhabar Shafi'iyya ne. Manzo Allah ya yi Shafi'iyya ne? Ko kuma sahabban sun yi Shafi'iyya ko Hanbaliya ko Hanafiya? To amma iktilafu ummati rahma, iktilafu ummati rahma, tunda a cikin furu'a ne, bai shafi a ka'idu ba. To haka ma ɗariƙu su ma, dan mutum ya ce yana bin ɗariƙan Ƙadiriya, Khalwatiya, Nakshabandiya, Junaidiya, Rufa'iya, Dasuƙiya, Ƙalandariya, Bustamiya, yana bin ɗariƙan Akbariya, yana bin ɗariƙan Tijjaniya, ba za ka zarge shi ba. Sai ka tambaya menene ɗariƙun suke yi. Shugaban masu ɗariƙu na Baghdad shine Abil Qasim Junaid, ya ce a turku kulluha masdudatun amama al-khalq illa man iktafa athar rasuli sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu, li'anna turuqul khairati kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallam. Duka ɗariƙun nan da ake faɗa, Tijaniya, Ƙadiriya, Rufa'iya, Dasuƙiya, Buyumiya, Junaidiya, Bustamiya, Akbariya da sauransu, duka ƙofansu a kulle yake. Ba wanda zai zo a buɗe mai ƙofa sai wanda ya biyo ta ƙofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace irin ɗariƙa kake, baka isa ka zo ka shiga fadan Allah ba sai ka biyo ta ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kuma sufayen nan su ne suke faɗa da kansu, suke cewa fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Wannan Muhammad al-Bakri ne ke faɗi.
Fa anta babullahi ayyu mri'in wafahu min gairika la yadkhulu. Ya Rasulullah, kai kadai ne kofan Allah. Duk wanda ya zo wa Allah ba ta kofan ka ba, ba zai shiga ba. Shehu Mushi Ibrahim yana cewa fa Ahmadu babullahi wal qasdu nahwahu wa ballagana tanzila ma za da ma naqas. Annabi Ahmadu Bishira Isa shi kadai ne kofan Allah. Manufanmu duka wal qasdu nahwahu, mu 'yan ɗariƙa duka annabi muke nufi. Ya isan mana da saƙon Allah, bai ƙara ba bai rage ba. Shehu yana cewa wai famal hulu fi daraini illa yusaluhu wa kullun siwa haza riyahun awasifu fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fama lazzali aishi wa umri talifu. Babu wani abu mai daɗi a duniya in ba saduwa da manzo Allah ba. Duk wani abu na duniya in ba saduwa da manzo Allah ba aikin banza ne. Duniya da lahira in kana neman wani abu ba manzo Allah ba ka sha wahalan banza. Duk wani abu ba wannan ba iskar bazara ce, ba ruwa. Za ka ga an iska, guguwa ya taso, hadari ya haɗu, amma kuma ƙarshe babu ruwa. To abin da ba manzo Allah a ciki kenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ainun rahmatin rabbaniya ne. Shi ruwan samansa babu iska, babu tsawa. Za ka ji ruwa ne sha kawai, kuma wurin da ake neman amfani na ruwan yake sauka, ba wai inda zai rusa katanga ko kuma ya tafi da dabbobi, a cikin zuciya yake sauka. Saboda haka yana da kyau musulmi mu haɗa kanmu. Ɗan ɗariƙa ya daina zagin ɗan izala. Dama kuma mu ba ma yi, domin Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ɗariƙa babu ambatan Shehu Tijjani ma, balle ambatan waninsa. To mu da shehinmu ma ba ma ambatansa, ya za mu zo muna ambatan sunan wani kuma wani ma maƙiyinmu? Fama fihi zikiru shaihi au zikiru gairihi, fama fihi zikiru shaikhi au zikiru gairihi, fa wirdi li da'il abdi ainu dawa'i, ruwaidakum la tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa ainu jafa'i. So abinda ake nema, duk wanda yake ɗariƙa, kar ka damu da wanda yake zagin ka. Idan Allah ya baka arziki dole a zage ka. In Allah ya baka arziki, kana da gidaje, kana da kamfanoni, kana da lorka da yawa, kana da kuɗi da yawa, kana da sutura da yawa, kana da 'ya'ya da yawa, kana da jama'a da yawa, kana da masoya da yawa. Talaka wanda bai da komai, yana aiki an kore shi, gidan da yake haya an bashi notice, yaran shi an kore su school fees, kuɗin makaranta, bashi ya mai yawa. Idan ya zage ka, karka jawo shi, ka taimake shi kawai, ka taimake shi. Idan mutum yana ɗariƙa, in ɗariƙan gaskiya yake, ba wai ɗariƙa na shirme da ƙulumboto da hayaniya da surutan banza ba. Don kusan mutane suna so su kasa ɗariƙa biyu yanzu: ɗariƙan Allah, ɗariƙan tsubbu. Ɗariƙan Allah, ɗariƙan tsubbu, ɗariƙan shan magunguna da ciye-ciyen magunguna da wanka da hayaƙi da siddabaru da ƙulumboto da yama-yama. Akwai wanda su kuma suna bin ɗariƙan Allah, koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan zikiri, yawan salati, yawan zikiri, yawan muraƙaba da tafakkuri da sauransu. Waɗannan ba su da yawa, ba su da yawa. Saboda haka wanda zai ɗariƙa na gaskiya ya sani cewa ɗariƙa lazimi, wazifa, zikirin juma'a shine ɗariƙa. Lazimi, wazifa, zikirin juma'a. Lazimi takhalli, wazifa tahalli, zikiri tajalli. Lazimi alkidmatu, wazifa alƙurbatu, zikirin juma'a alwuslatu. Lazimi alƙishiru, wazifa allubbu, zikiri lubbun lubbi. Saboda haka kar mu yi magana da yawa.
Abin da ake so mu gane dai, ɗariƙa duka ana shiga ne don gyaran zuciya. To amma idan mun shiga ɗariƙa, yan uwanmu da muke cikin ɗariƙa ba su zauna lafiya da mu ba, waye zai zauna lafiya kuma? Kana cikin ɗariƙa, yan uwanka a cikin ɗariƙan ba su zauna lafiya ba, in suka ganka gabansu yana faɗuwa saboda sharrin bakinka da hannunka, to ina maganar ɗariƙa? Wannan ɗariƙa maƙamul iman ne. To tun a maƙamul islam manzo Allah ya gaya mana al-muslimu man salima al-muslimuna min yadihi wa lisanihi, ko min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaskiya shine wanda musulman yan uwansa suka aminta daga sharrin harshensa da hannunsa. To kai ka zo maƙamul iman, mutane ba su aminta daga sharrin harshenka da hannunka ba, me ya kawo ka iman? Koma islam, koma islam, ka ci gaba da ɓanna a wurin, saboda kana maƙwabtaka da arna dama. Musulmi gidan shi da gidan arna ba nisa, shi yasa zaka ga hayaniya yayi yawa a wurin musulmai. In ka ga mutum yana yawan zagin mutane, yana batsa, yana habaici, yana zagi, yana kafirta mutane, ordinary musulmi ne, ordinary musulmi ne. Qalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ba kowa ba ne mumini, ba kowa ba ne mumini. Mutum bai kai maqamul iman sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙiblarsa, shine jagoransa, shine abun koyinsa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai na zama ni ne mafi soyuwa gare shi daga ransa da 'ya'yansa da dukiyarsa da mutane baki ɗaya. Sayyidina Umar yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi allati baina jambayya. Manzo Allah ya ce la ya Umar, wallazi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la ya Umar, lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min kulli shay'in hatta min nafsihi allati baina jambayhi. Sannan Sayyidina Umar ya ce wallazi nazzala alayka alkitaba bil haqq la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi allati baina jambayya. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai sai dai raina da ke tsakanin haƙarƙari na. Manzo Allah ya ce a'a Umaru, har abada ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai ya fi so na fiye da kowa da komai har ransa, har ransa da ke tsakanin haƙarƙarinsa. Sayyidina Umar ya ce na rantsi da wanda ya saukan maka da littafi da gaskiya, wallahi na fi son ka fiye da kowa da komai har raina da ke tsakanin haƙarƙarina. Sannan manzo Allah ya ce masa al'ana ya Umar, yani al'ana sara imanuka kamilan, yanzu ne imaninka ya zama cikakke. To a nan ne shi Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa akan wannan hadisi, takhalla anil imani man laysa sadiqan ala hubbihi min kulli gadin wara'ihi kaza mu'sirun shay'an siwahu lawannahu hushashatu nafsil mar'i baina jawanihi fa hubbu rasulillahi zainun wa mafkharun wa amnun wa imanun wa babul masalih. Saboda haka kar mu magana yawa har mutane su kasa gane me muke nufi. Mu sa manzo Allah zuciyarmu, mu so shi fiye da iyayenmu maza, fiye da iyayenmu mata, fiye da matanmu, fiye da 'ya'yanmu, fiye da dukiyanmu, fiye da gidajenmu, fiye da kasuwancinmu, fiye da rayukanmu. To daga nan ne za ka ringa yi wa 'yan uwanka adalci. Amma wanda ya fifita matan shi akan annabi, me zai faɗa a addini? Wanda ya fifita ubansa akan annabi, ko ya fifita uwarsa, ko ya fifita dukiyarsa akan manzo Allah, me zai gaya wa mutane a cikin addini? Shi kuma sufanci gaba ɗaya ana so ka ruguza komai, ka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya miƙa ka wurin Allah. Saboda haka kar a damu abubuwa da yawa da ake gani sababbi a cikin ɗariƙa daga yara ƙanana ƙanana masu ƙananan shekaru, kar a ɗauka cewa wannan ne ɗariƙa. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin ɗariƙanmu za ka samu mutanen kirki bayan Allah salihai wanda a zamani babu kamansu. Sun fi kowa ilimi a zamaninsu, sun fi kowa daraja Zamaninsu sun fi kowa haƙuri, sun fi kowa gaskiya, sun fi kowa amana, sun fi kowa ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka shigo cikinmu, za ka samu wanda sun fi kowa iskanci, sun fi kowa shegantaka, saboda ɗariƙa ita ne ainihin abin da ake kira ko da me ka zo an fika. Ba wai Kano ba. Za ka ji Hausa suna cewa wai Kano ko da me ka zo an fika. A ɗariƙa ce, ɗariƙa ko da me ka zo an fika. In ka zo da ilimi, wallahi akwai mutanen da in aka kai ka gaban su, aka zaunar da kai, ka ɗago ka kalle su, aka ce ka karanta Suratul Ikhlas, ka ce Allahu alam, saboda kwarjininsu da iliminsu da darajansu da alfarmansu da kuma gaskiyansu. Amma ba sa fitowa waje, ba sa yin wa'azi, balle su yi hayaniya da mutane. To akwai kuma mutanen da saboda shegantakansu, idan baka san waɗancan ba, ka gamu da waɗannan, ka ringa tambaya wai ɗariƙa ko gaskiya ne, ko gaskiya ne? So Allah ya gyara, Allah ya taimake mu. A shugabanmu, Imamul A'imma, National Chief Imam, a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, Allah ya ba mu albarkacinsa. Shehannanmu gabaki ɗaya na ƙasan Ghana, dukkansu muna girmama su, dukkansu muna jinjina musu. Waɗanda suka gabata, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka rage, Allah ya ja mana kwanakinsu. Su kuma samari, ina janyo hankalinmu mu je mu nemi ilimi, mu kama sana'a, kuma mu dinga yin ibada. Mu daina surutu, mu daina hayaniya, mu daina zagin mutane, mu dinga yawan zikiri, mu dinga yawan salati ga Annabi, mu yi ta la ilaha illallah. Kai kuma wanda baka cikinmu, domin akwai mutanen da su irin wannan maganan ba layinsu ba ne, kai ta zagi, kai kuma har ka mutu kai ta zagi.